Wai kuka ce wai kuke cewa wai kuke zuwa kuna ta wani rubutu wai a comment section wai akan bidiyon bikin Rahama Sadau, wai cewa wai da Maryam Yahaya nake. Maryam Yahaya kuma, to Maryam Yahaya karuwa ce, karuwai fa na ce, ca ne karuwai. Su na faɗa, ba Maryam Yahaya ba. Na ce duk karuwa da ta ji haushi ta yi blocking ɗina, na san wace ce ko wace ce. Maryam ma gaba ɗaya yaushe ta to Maryam Yahaya da za a yi mata magana akan aure? Maryam gaba ɗaya yaushe ta shigo Kannywood ɗin? Sanda ta shigo ma kalubalantar ta kuwa dinga yi, kuna kalubalantar Alillu, kuna cewa ta yi kankanta, za a ɓata tarbiyyar yarinya, za a ɓata me, za a ɓata me. Shine yanzu za ku zo ku fake ku dinga cewa a comment section. To don uban babanku, ba da ita ake ba, da karuwai na ce, karuwai na ce, wasu karuwan yan fim da kuma karuwai yan social media da yan duniya duka. Ai ba iya guri ɗaya na tsaya ba, na ce muku karuwai, na cewa tsinanu tsiyata. Ke kuma da kike min DM, to au ashe ma ke dama ai ke kin tsargu. To kin san ke me yafi dacewa da ke? Ki je ki ci gaba da yi wa dogayen riguna bidiyoyi da irin hulunan nan muna zuwa muna siya. Amma ke dai aure sai dai ki ga ane. To wa zai aure ki? To ke yanzu ko Fir'auna ya fito, wallahi zai aure ki sai yayi bincike. Ka'ida ne sai yayi bincike. Ke mu ai billahi lazi wasu iyayen da a ce sai an girma ake yin ragon suna ko idan ba da dama ba za a yayyanka wasu ba a cikin ku ba. Allah ya tsina a cikin wannan tsinanin. To me amfanin haihuwar irin ku? Kun haihu kun an haife ku kun baro gaduruwan ku. Kuma ke ai kina ma da 'ya'ya, tsinanniya, da kina da 'ya'ya, to ki zauna ki taiwa dogayen riguna bidiyo. Su ne dai abin.
Kin haɗu da guy, kuna irin getting to know me ɗin nan ke da shi, irin sai ya buɗe baki kawai, "Ni fa bai physical da wannan love language ina shine physical touch." Ke kuma tumamuka anna kura mai idan ta sake saka mai jiki, ya ta using in shi yadda ya ga dama. Sai ya gama da ke, kalle ki ido cikin ido, ce shi wallahi ba zai iya auren ya iska ba. Ki zo kina kuka kina Allah ya isa, wai cuci wani? Ke kika cuci kanki. Ko kuma in ya zo garin ku, "Ina guri kaza, ki zo hotel ina ki same ni kaza kaza." Ki tara ba su baba ne na unguwarku, ki ba su 5,000 5,000, ki tura su su yi mashi dan iskan duka da gobe zai ƙara cewa yana son ya ga diyar mutane ba. Kai in diyarka aka yi mawa zaka ji daɗi? Ka ga diyar wasu suna zaune cikin hijabi cikin mutunci, sai ka ce ta zo gidanka ta same ka. Ki tara su baba ne, ki ba su address, ki ce masu kasu kashe shi, kasu karya shi, su yi mashi mugun duka da ba zai ƙara cewa diyar wani ta zo ta same shi ba. Gobe ma in ya ƙara cewa ki zo, ki tara su baba ne, ki ƙara ba su. Ke ko 1,000 kika ba su baba ne, za su yi miki albarka, su yi miki aiki. Su baba ne mutanen arziki ne, gyaran tarbiyya suke yi. Duk da su ma dai Allah ya shirye su. Ku daina bari suna lalata ku, yan iska ne, ba auren ku za su yi ba. Da kin gama da namiji ma kin haɗu da shi ya fara miki wasu maganganun banza, "Babe, dan tashi tsaye, dan meye jikin kutumar ubanka ce jikinta," kakke kuskura ki yadda, ci uban shi ki kore shi. In kuma kika tsaya a maki sagi yadda ba ruwa. Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Abin da yake kashe matasa a wannan lokacin shine mata. Abin da yake kashe ku shine mata. Abin da yake kashe matashi shine mata. Ba ka da magana, mace. Daga ina kake? Daga gurin mace. Ina za ka je? Gurin mace. Da wa kake chatting? Mace. Wa kake ganin posting ɗinta? Mace. Wace ce ka ɗauki lambar ta? Mace. Mace, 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 mace. Za ka iya ɗaukan 20,000, 30,000 ka ba wa mace. Mahaifiyarka tana ƙaƙanikayin kuɗin cefane. Za ka iya hana kanka ka ɗauka ka kai wa mace. Za ka iya ƙin tufatar da kanka ka ɗauka ka kai wa mace. Za ka iya kukewa ka sa data domin kai magana da mace, ko kai chatting da mace, ko kai iskanci da mace. Wata irin jaraba ce wannan? Wallahi duk wanda ya sa wa kansa wannan ba zai taɓa ci gaba a rayuwarsa ba. Matashi, cikakken matashi, ba shi da 100,000 tasa ta kansa, kuma yana nema yana samu. In ka ce ina ya kai kuɗin, sai ya ce bai san inda ya ba, ya je ya kai wa mace. Wallahi ku kula da rayuwarku matasa, ku kula da rayuwarku matasa, ku cire wa kanku wannan mummunar ɗabi'ar.